سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ƙaddarawarsa da amincewarsa ya kawo rayuwarmu a wannan Juma'a. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadar da muka yi da ibadodin da za mu yi nan gaba. Na miƙe tsaye in tunatar da kaina da 'yan uwana musulmi. Tunatarwar mu za ta yi magana kan yanayin da muke ciki. Ya ku bayin Allah, muna cikin wani yanayi wanda bai da daɗi. To mu sani cewa Allah maɗaukakin sarki shi adda lokaci, shi adda zamanin shi, shi ke canza abubuwan shi da ga dama. Mu sani cewa jarabawa wadda Allah maɗaukakin sarki ka yi muna, matsayinmu muna su masu imani, dole mu ɗauki ƙaddara, mu san cewa jarabawa ce Allah ka yi muna. Allah maɗaukakin sarki ya jarabci annabawa kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya jarabce shi. Allah ya jarabci bayansa masu imani. Allah ya jarabci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sa Allah maɗaukin sarki farkon suratul Ankabuti, Allah maɗaukin sarki yana cewa alif lam mim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah maɗaukin sarki farkon suratul Ankabuti yake cewa alif lam mim. Allah ce ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna tsammanin kawai ka ce ka yi imani da Allah, kawai za ka yi tsammanin a bakka haka nan ba tare da an jarabce ka ba? Allah ce an jarabci waɗanda suka gabace mu domin Allah maɗaukin sarki ya san wane ne mumini mai na gaskiya, kuma Allah ya san wane ne waɗanda ba su da maƙaryata munafikan Allah. Allah yakan jarabci bayin Allah. Da ka ce ka yi imani da Allah, to ka tabbatar da wallahi sai Allah maɗaukin sarki ya jarabce ka. Allah ya ce ya jarabci waɗanda suka gabace mu domin Allah maɗaukin sarki ya san waɗanda adda imani na gaskiya. Allah ya tantance, ya san masu imanin gaskiya, kuma Allah ya san munafukai. Kuma Allah maɗaukin sarki a wata aya yake cewa, yana magana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ce wallahi za mu jarabce ku da wani abu na tsoro da ta yawa, ta waya ta dukiya da ta 'ya'ya da ta abubuwa da dama. Allah maɗaukin sarki ya ce masu imani masu haƙuri, Allah yana masu bushara, waɗanda ka mai da al'amarinsu ga Allah maɗaukin sarki, su san cewa Allah maɗaukin sarki ya kawo musu wannan abu, kuma ba mu mai yaye musu wannan damuwa, ba mu mai magance musu wannan matsala sai Allah maɗaukin sarki. Abu na gaba na farko shine mu tabbatar da Allah maɗaukin sarki ke kawo mana wannan, mu rungume ƙaddarar da Allah ya kawo mana, mu maida lamarinmu zuwa ga Allah maɗaukin sarki, mu san cewa Allah ya alƙawalin zai jarabce mu ta kowane gehen ɓangare. To wannan jarabawa mun za mu ci ta ko ba za mu ci ta ba? Na ga muku cewa annabawan Allah maɗaukin sarki dukkaninsu Allah maɗaukin sarki ya jarabce su.
Allah maɗaukin sarki ya jarabci Annabi Musa, Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da abubuwa guda 10. Shi za ka ga wasu annabawa Allah ya ba su iko sun ci wannan jarabawa. Domin Annabi Ibrahim, Allah ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah maɗaukin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim jarabawa har guda 10, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba shi ikon cin wannan jarabawa da Allah ya mishi. Cikin da ɗaya daga cikin jarabawoyin da Allah maɗaukin sarki ya yi mishi, sai da ya girma Allah maɗaukin sarki sa ya yi ma kanshi kaciya. Allah maɗaukin sarki bai ba shi haihuwa ba, Allah ya ba shi haihuwa, ya sa ya maida ɗanɗan da shi da mahaifiyarsa cikin honkwalaƙin daji. Sa'annan kuma bayan ya girma Allah maɗaukin sarki ya ce shi yanke ɗanɗan nan nashi. Sa'annan Allah ya sa cikin wuta, aka suka mutane suka jewa cikin wuta. Annabi Ibrahim ya sha jarabawa kala-kala daban-daban. Haka za ga Annabi Yusuf shi ma kanshi Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi, ya yi shekara da shekaru a cikin gidan yari. Za ku ga haka Annabi Musa Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi. Shi Annabi Musa tun daga haifo shi da aka yi har ya girma shi kanshi cikin jarabawa yake. Ya mutane ne sun ki imani da Allah, ya wahala, ya kira su gawa Allah, sun kaibancin ma duk Allah ya tsiratar da su daga Fir'auna, haka suka sai sake hada wata jarabawa. To haka annabawan Allah maɗaukin sarki suke, dukkanin cikin jarabawa suke. Annabi Ayuba shi kanshi Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi, sai da kai tsutsotsi na fitowa cikin ƙawahun shi saboda bala'i na jarabawar da yake. Annabi Yunus shi kanshi Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi, ya kira mutanen shi zuwa ga Allah maɗaukin sarki su kaɗauta Allah da bauta, ba su yi imani da Allah ba. Allah ya ce zai aiko musu azaba. Annabi Yunus lokaci yayi bai taho ba, azaba Allah bai taho ba wannan lokacin. Sai Annabi Yunus ya hasala ya koma ya tafiya ta, Allah bai bashi iko ba. Allah ce wa zannuna idh dhahaba mughadiban fa
وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Annabi Yunus Allah maɗaukin sarki ya kira mutane su bauta ma Allah maɗaukin sarki, ba su bi dokokin Allah ba. Haka Annabi Yunus ya hasala ya tafiya te. Lokacin da ya tafiya te ya shiga cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa ya ɗora kaɗawa. Akwai wanda ya saba ma Allah wannan lokacin, sai duka aka yi ƙuri'a sai ta faɗa wurin Annabi Yunus. Annabi Yunus ya ɗauka dara ya faɗa cikin kihi, ya ga cikin gulbi, ga duhun gulbi, ga duhun cikin kihi, ga duhun ruwa. Har Allah ya ce maɗaukin sarki, amma Annabi Yunus ya dawo ma Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce falaula annahu kana minal
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Da ba dan da tasbihin da Annabi Yunus ka yi ba, yana kira la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimina, da Allah ya dawwamar da shi cikin cikin ki har zuwa ran tashi alkiyama. Don haka ya ku bayin Allah, mu sani cewa jarabawa Allah yakan jarabci bayinsa. Annabawan Allah da suka fi mu, Allah maɗaukin sarki ya jarabce su, sun sha wahala. Annabi Nuhu yakan kira mutanensa gida-gida, yaka ce musu ya musu wa'azi, suka ƙyale, suka ƙi imani da shi. Allah maɗaukin sarki ce mun Annabi Yunus, Annabi Nuhu shekara 950 yana wa'azi, wallahi, amma dukkanin nasi Alqur'ani Allah ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Mutane yan kaɗan suka yi imani da Annabi Nuhu. Ya kira mutanen shi da daddare, ya kira su one by one, ya shiga gida ya musu wa'azi, ya in babu wahalar da Annabi Yunus Nuhu bai ba, amma mutanensa ba su yi imani da shi ba. Ya sha haɗu da jarabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kanshi ya haɗu da jarabawoyi da yawa. To don haka ya ku bayan Allah, mu sani cewa sunna Allah ce jarabawa. Idan Allah ya yi muna jarabawa, koma ma Allah muke yi, domin Allah maɗaukin sarki shi ke magance damuwa. Kowace irin yanayi ya to maka, ka koma ma Allah maɗaukin sarki. Allah na nan, bai an gaje bai kwana.
Kuma yana nan yana karɓa kiran mai kira. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan bayi suka tambaye ka, wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ujibu da'wa Allah maɗaukin sarki ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan bayina suka tambaye ka ina nake, Allah ce muka ce musu ina kusa gare su, ina karɓa kiran mai kira in ya kiraye ni. Don haka duk matsalar ta dame mu, mu koma ma Allah maɗaukin sarki, shi ɗan ke iya warware muna matsalar da muke ciki. Mu tabbatar da wannan jarabawa ce Allah ya kawo muna. Idan muka koma ga jaraba, muka koma muka yi haƙuri, muka bi dokokin Allah maɗaukin sarki, to Allah zai jaye muna wannan matsalar da muke ciki. Duk tsananin rayuwar da muke ciki, mu koma ma Allah maɗaukin sarki. Shine abu na farko, mu koma ma Allah maɗaukin sarki. Wannan jarabawa da Allah ya kawo mana, shi ɗan ke iya ɗauke mana ita, babu mai iya muna magani. Duk shugaba in dubu aka canza, wallahi idan mu canza halayen da muke yi ba, Allah bai zai canza ni'imar da yake muna ba. Dama ƙa'ida ce ta Allah, bai canza ni'imar da bayi suka yi mishi, sai haƙƙin bayi suka saba ma Allah, suka yi fasadi a ban ƙasa, to Allah maɗaukin sarki zai saukan musu abubuwa da yawa na bala'i. Don haka abu na farko shine mu koma ma Allah maɗaukin sarki, mu tuban ma Allah maɗaukin sarki. Mu kowa ya san laifin da yake wa Allah maɗaukin sarki, mu tuban ma Allah maɗaukin sarki, sai Allah ya kawo mana mahita. Abu na biyu shine istighfari, mu yawaita istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi kulli yawmin akthar min 70 marra. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce wallahi yana istighfari so kullun sama da so 70 kullun. Laifin da yayi an yafe mishi, wanda zai yi ma an yafe mishi, amma yakan yi istighfari. Mu komo ma istighfari. Farkon suratul Hudu Allah ya ce wa astaghfiru rabbakum thumma tubu.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا.
Allah maɗaukin sarki ya ce ku tuban ma Allah maɗaukin sarki, ku yi istighfari, Allah maɗaukin sarki zai sa ku ji daɗin rayuwar duniya mai kyau, ka lafira in ka tema ka samu mai kyau, in kan me in ka riƙe istighfari. Annabi Nuhu yake kiran mutanensa ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Annabi Nuhu yake kiran mutanensa ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku, ku nemi tuban Ubangijinku, Allah maɗaukin sarki zai saukan muku ruwa daga sama, abinci zai fito, Allah zai sa muku albarka a dukiyoyinku, Allah zai sa muku albarka da 'ya'yanku. Komi naku idan kuka yi istighfari, kuka koma ma Allah maɗaukin sarki, to Allah maɗaukin sarki zai yaye muku dukkan matsalar da kuke ciki. Abu na uku shine mu dogara da Allah, mu yi tawakkali da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum kuntum tatawakkaluna ala Allah kama haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdhu himasan wa taruhu bitana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za ku dogara da Allah, matuƙar dogara da Allah, da Allah ya azurta mu da yake azurta tsuntsu. Tsuntsu zai waye gari bai ci abinci ba, amma zai maraita ƙoshe lahiya lau, bai da matsala komai. To mu dogara da Allah maɗaukin sarki, mu yadda da Allah maɗaukin sarki, mu koma ma Allah dukkanin al'amuran mu, mu dogara da Allah, mu ji tsoron Allah. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce duk wanda ya dogara da Allah, wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbu, Allah ya ishe shi. Duk wanda ya dogara da Allah, kan riƙe Allah, to Allah ya ishe ka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai mishi mafita. Dukkan yanayin da ake ciki Allah zai maka mafita. Idan ka ji tsoron Allah, kan riƙe Allah, wallahi Allah zai maka mafita. Kuma Allah maɗaukin sarki ya azurta bayansa ta inda baka tsammani.
Ko ta ko ina Allah maɗaukin sarki zai azzarta ka, Allah zai ciyar da kai. Ya mu don haka mu dogara da Allah. Idan ka dogara da Allah, Allah zai maka mafita, kuma Allah ya azzurta ka ta inda baka tsammani. Shine abu na gaba na uku, shine mu dogara da Allah maɗaukin sarki. Duk ka dogara da Allah, Allah zai yi maka mafita ta inda baka tsammani. Abinci ne wallahi, dukkan wanda Allah ya kaddare ci shi ya ci shi. Abu na gaba shine mu dawo da hankalinmu, mu dawo da hankalinmu, mu mai da lamarinmu zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Wallahi Allah ɗaya ke mana magance mana matsalolin da muke ciki. Mu tunkari Allah maɗaukin sarki, mu tunkari bauta Allah maɗaukin sarki, mu yawaita ibadodi, mu yawaita ayyukan alkhairi, mu yawaita sadaka, mu yawaita sadar da zumunta, mu yawaita karatun alƙur'ani. Allah zai sassabta mana matsalolin da muke ciki. Dama idan mutane suka lalace, suka canza lamarin da Allah ya musu, to wallahi Allah zai kawo musu, zai saukan musu da abubuwa na bala'i. Amma idan suka gyara, to Allah zai kawo musu sauƙi, zai kawo musu sassabci. Cikin suratul Nahali Allah madaukin sarki yake ba mu labarin wata alƙarya. Daraballahu mathalan qaryatan kanat
ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Nahl aya ta 111 Allah ya ce daraballahu mathalan qarya. Allah yana buga mana misalin wata alƙarya kanat amina, ta kasance na tsatsa mai imani, ta imani da Allah, arzikin Allah maɗaukin sarki na taho mata da ko'ina, ko ina arzikin Allah na taho mata, ta yi imani da Allah, ga na tsatsa, babu matashi hankali, babu komi. Allah ya ce fa kafarat bi an'umillah, sai ta kafirce ma ni'imar da Allah ya mata. Allah ya sun imani da Allah, sun bi dokokin Allah, ga alƙarya ba ta da matsalar komi, arzikin Allah na taho mata ko ina, abinci akwai shi, abin sha akwai shi, abin more rayuwa akwai shi. Fa kafarat bi an'umillah, sai ta kafirce ma ni'imar da Allah ya mata, dukkan ni'imomin da Allah ya mutum suka kafirce. Fa azaqa Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana musu azaba ta yunwa, kamar halin da muke ciki. Da muna cikin lilwa, muna cikin abinci lahiya lau. Za ga kaka in ta yi, za ga an sai da kwanon gero mutala 3, 120, haka ake sayar da su. Amma yanzu gero ya kai dubu da wani abu. Za ka ga kakar gumi abinci in ta yi gumi bakin shi 300, 400, 500, 600 in ya yi tsada. Amma yanzu gumi yana haura mu kusan 2,800 yake kwanon gumi yanzu. Dangote ma ba ta ciwa ga talaka. To da haka muke, mun yi imani da Allah, da babu matsalolin komi, ba za ga ana bin dokokin Allah, ko ina zaka cimma ana karatu alqur'ani, ana aiki da alkhairi, ana sadar da zumunta, ana girmama dattijawa, ana taimakon marayu, duk abin da alkhairi ana mutane suna yawaita aikata shi. To amma me suka saba ma Allah madaukin sarki? Duk zunubin da kuka san ana yi a da wata alƙarya Allah ya keta, yanzu ana yi ne, ana ma wanda ya wuce shi, ana wuce shi, an fusata Allah maɗaukin sarki. Dole Allah maɗaukin sarki ya tunda ba tsoron mu shike ba, mu canza ba, mu canza halin da muke ciki ba, ba mu bi dokokin Allah ba, ba mu bi umarnin Allah ba, ba mu tuban ma Allah ba, to wallahi Allah maɗaukin sarki ba zai ƙyale mu ba. Allah ya ce wannan alƙarya lahiya lau take da tsatsatta, fa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce ma ni'imar da Allah ya mata. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana mata azabar yunwa da tsoro bisa ga abin da suka kasance suna aikatawa. Kamar halin da muke ciki yanzu, muna cikin yunwa, muna cikin tsoro. Mi an matsala shine kafirce ma ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya yi muna, ba mu ganin ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya muna. Abu na gaba shine mu rinka gode ma abin da Allah maɗaukin sarki ya muna. Duk halin da kake ciki, gode ma Allah, ka gode ma Allah da yanayin da kake ciki. Mu yawaita istighfari, mu yawaita gode ma Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce in muka gode, la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Mu rinka gode ma Allah maɗaukin sarki ga ni'imar da Allah ya muna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce unzuru ila man asfala minkum wala tunzuru ila man huwa fawqakum huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Kullum ka rinka dibi ga wanda ka hiya, ba kai kullum ga wani ya higa ba. Ka gode ma in ka ci abinci so guda, ka gode ma Allah maɗaukin sarki, wani na can bai ci abinci ba. In baka da ko sisi, wani na can da kuɗi.
Amma ruwa Allah ya hana mai sha ruwa, abinci bai iya shi. Ka gode ma ni'imar da Allah ya maka. Radda kake kana gani kuru-kuru, wani na can makaho na bai gani. Radda kake kana iya tsayi, wani na can gurmu na bai iya tsayi. Radda kake kana iya tafiya, wani na can rayuwar shi ta kare bai iya tafiya. Duk matakin da kake ciki, ka gode ma Allah da ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya maka. Allah ya baka lafiya, wani na can in kuɗi ka takama da shi yana da kuɗi, amma Allah ya hana mishi lafiya. Wani na can gadon asibiti. In ka shiga wurin accident and emergency, ka shiga UDUTH wurin accident and emergency, za ka ga mutane. Ka gode ma Allah da ni'imar da ya ma. Ko shi mu rinka gode ma Allah maɗaukin sarki da ni'imar da ya muna. Abu na gaba shine waɗanda adda hali su taimaka ma waɗanda ba su da. Mu yanka waɗanda Allah ya hore ma, Allah ya ba su hali su taimaka ma waɗanda a ba su da. Muna cikin yanayi wanda muna mu bayan Allah suna buƙatar taimako. Waɗannan 'yan kasuwa namu ba su da imani, tausayi ba su sautai cikin lamarin su. Waɗannan shugabannin namu, abin da ya bayyana gare mu, sun ci amanar mu, kuma ba su iya muna komi, haka za su ci gaba da zaluncin. To don haka mu yawaita muke suna waɗanda adda hali su taimaka ma waɗanda ba su da hali. Sa'an nan shugabanninmu su ji tsoron Allah, su sani cewa za a tayar da su gaban Allah maɗaukin sarki. Waɗannan kuɗi da mutane suka biɗa, aminal halali aminal haram, wallahi ba wanda zai wuce gaban Allah sai Allah ya tambaye shi abubuwa guda uku. Daga cikin su kuɗi su tambaya biyu gare su: min aina tasabo fi ma anfaqa, ina ka samo, ina ka kashe. In ka samo su wurin ƙwarai, ka tauye al'umma, kana da abinci, ka ruhe bayan Allah su tagayyara don su samu tsanani, sannan ka hissuwa ka baka tausaya musu, to wallahi Allah maɗaukin za ka yi mishi bayani a tashi alƙiyama. Wallahi ba wanda zai step gaban Allah sai Allah ya tambaye shi kuɗin da ka samu, min aina ka samu fi man baka, ina ka samu kuma ina ka kashe su. Don haka waɗannan kuɗi da muke biɗa ta halal ko ta ko ina, ta haramun ko ta halal, mu miyagun shugabanninmu sun cuce mu. Waɗannan 'yan kasuwa ba su tausayi, ba su jin ƙwayin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya matsanta mu al'ummata, Allahumma man wuli min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim, Allahumma shaqqa alaihi. Allah ya ce duk wanda aka yau an ka wakilta ma al'ummata, ko yana shugaba, ko yana shugaban 'yan kasuwa, ko yana shugaban 'yan mai, ko yana shugaban 'yan kasu abinci, ko yana shugaban ko ina, ya matsa ma al'umma, Allah ya ce Allah ka matsa mishi. Addu'a annabi sa sama ta kuma wallahi Allah zai karɓe ta. Don haka waɗannan dukiyar da muke tarawa, mu yi ƙoƙari mu taimaki bayin Allah waɗanda ba su da. Sadaka tana ɗauke hushin Ubangiji. Bayin Allah maɗaukin sarki waɗanda suke ba da su dukiyar su saboda Allah, mu yi ƙoƙari mu ciyar da dukiyar mu saboda Allah. Idan ka ba da dukiyar ka saboda Allah, Allah maɗaukin sarki zai rena ta da kasan kana rena ɗan abun ka ɗan ƙarami, ɗan dokin ka ɗan ƙarami, kake rena shi, kake tun yana ƙarami kake kiyata shi yana girma. To haka Allah maɗaukin sarki ke rena ka rena mutane sadakar da mutane muke yi. Allah maɗaukin sarki ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah maɗaukin sarki ce misalin waɗanda ke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, misalin su Allah ce misalin kamar mutum ne ya ɗauko ƙwarayen gero ya sa cikin ƙasa, ya gina ya sa cikin ƙasa, za ta tashi wannan geron da ya sa za ta yi kowace za ta yi zangan deniya bakwai, kuma wannan kowace akwai ƙwara 100 ƙwaya cikinta. Haka Allah ce haka misalin masu dukiya waɗanda suka taimaka ma Allah, suka taimaka ma kansu, suka taimaka ma addinin Allah, suka taimaka ma bayan Allah, haka Allah zai rena ayyukansu. Annabi sama hadisi ya tabbata, annabi sama ke cewa inna fil jannati babun yura zahiruha min batiniha batinuha min zahiriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin aljanna akwai wata koha wadda wanda a ciki yana ganin abin da an waje, wanda an waje yana ganin abin da a ciki. Allah ya dada special koha ta, Allah ya tanadar da ita ga bayinsa masu ciyar da bayin Allah abinci. Ya ku bayin Allah, mutane na cikin yanayi, mu ji tsoron Allah maɗaukin sarki, mu taimaki bayin Allah da abinci da abin da za su sha, domin Allah maɗaukin sarki ya sassafta mana abubuwa, Allah ya sassafta mana abubuwa, Allah ya canza mana wannan yanayi da muke ciki. Abin da na faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shashi.